To masu kallo da sauraro, yau ma ta cikin shirin Ina Kwana kuma fanninmu na tarihi, mun sauka a unguwar Ƙofar Mazugal, wajen ƙofar ta Mazugal, inda za mu je mu ji tarihin ƙofar na Mazugal. Ka san tarihin Ƙofar Mazugal?
Ban sani ba, amma na san sadda an kai wannan titi.
Ka san sanda aka kawo wannan?
Wannan titi wani sadda an kai Sa'adu Bako yi shi. Tashi mun kai muka ganta Shekara ta 80 har da ya zama da 5 yanzu.
Ka yi shekara nawa? Na mazaunin unguwar nan ne kai?
Eh, wato kusan mazaunin unguwar tun da mun taso, tun da aka haife mu, wannan rumfar da kake gani nan muka samu iyayenmu ma, har muna ƙanana har muka fara zuwa nan muna zauna nan.
To ka iya kiyaye tarihin Ƙofar Mazugal?
Eh, gaskiya na kai shekara 60 a duniya. Ni ma zuwa ne na same ta yadda take haka na ganta, amma ba irin wannan ƙofar ba.
Wannan ƙofa mun ganta mu ma a haka.
Baka san tarihin?
Ba san tarihin ta ba.
Amma kai ma ka tashi ka ganta?
Na tashi ƙwarai da gaske.
Kuma ka kai shekara nawa?
Na kai 55.
Sai na a wazirin sarkin ƙofa nake.
Na. To ka san tarihin Ƙofar Mazugal?
Gaskiya ban sani ba.
Na.
Bai gaskiya, saboda abin da ya sa mun dai da suke ta a ginanta tun tana ƙofar ƙasa. Kuma da kyauranta ƙwaya ɗaya.
Haka.
Yawwa.
Haka ka santa?
Eh, haka na santa. Kuma aka zo aka yi rushe ta, aka zo aka sabunta ta.
Ka kai shekarar ka nawa?
Ni ina da shekara 70 da ɗan wani abu, ko da biyu ko da uku.
Za mu je ga shi sarkin ƙofa domin mu ji tarihin Ƙofar Mazugal a wannan lokaci.
So tarihin Ƙofar Mazugal abu ne mai nauyi, ma'ana tun da abu ne ce kamar mai nauyi, kamar kunne ne ya girma kaka, kasancewar kai matarwa kai dole sai dai ka gani abu sai dai ka ga abin da aka bar ma da shi zaka amfani. So tarihin Ƙofar Mazugal ya samu ne daga sarkin Kano Usman Gijimasu, ma'ana shi ne ƙoƙarin gina ƙofofin Mazugal da Lunkwi, wacce yanzu ake kiranta Ƙofar Ruwa. Kasancewar saboda kar tarihi ya manta da sunan 'ya'yan Kano Makeri, ma'ana 'yan biyu ne. Lokacin da ya ƙudurci ya kewaye birnin Kano da badala, ya so ya kewaye birnin Kano da badala, sai ya sa mutane ana iya tafiya ana haƙan gwalolo, ma'ana kamar kogin Jakar kenan yanzu ake cewa. To ana cewa ana fadala, da ya zo filin daidai inda ƙofar take a yanzu, sai ya sa kwagiri, sai ya shata babban soro, sai ya sa aka gina babban soro, aka masa ƙyaure, sai ya sa mata Ƙofar Lunkwi. Sai shi gaba yana towa, yana towa, ana gina badala. Da ya zo nan ɓangaren inda muke tsaye nan ma sai ya shata babban soro. Da ai ƙofar ba ka take ba, soro ne kwa ɗaya babba. Sai a gama, sai ya sa mata Mazugal. Shi kuma ya yi wannan ne don kar tarihi ya manta da 'ya'yan Kano Makeri, ma'ana 'yan tagwaye ne. Sunan mahaifiyarsu Sintilma. Wannan shine makasudin wanda ya ƙagi ƙofofin Mazugal da Lunkwi, wanda tarihi zai ba da damar sauran ƙofofin ma maybe in an je za a ji ya suka kasance.
Misali, shi ita Mazugal ɗin, ya aka ta samu asalin sunan Mazugal? A ina aka samu sunan?
Mazugal shine ga maka kamar 'yan tagwaye ne sarkin Kano Kano Makeri ya haifa. So shi kuma sarkin Kano Usman Gajimasu da ya zo, tun da shi ya yi ƙoƙarin ya kewaye birnin Kano da badala saboda kawo har-hare, to sai ya zama kar tarihi ya manta da sunan wa'annan yaran tagwayen, 'ya'yan mata ne, mata ne, kar ya manta da su. To da ya shata soro, babban soro a Ƙofar Ruwa, ya sa mata Lunkwi, ma'ana dama sunan Lunkwi ne da Mazugal, ka gane ai. To da ya to yake to kuma sai ya zo nan, sai ya shata babban soro a nan ba, sai ya sa Mazugal. Aka ya sa Lunkwi Da Mazugal. A yanzu ake kiranta Ƙofar Ruwa. Yauwa.
To na'am, ita daman wannan ƙofa daidai nan gun shine asalin inda aka shata ta?
A'a, ba nan ne asalin inda aka shata ba.
Ina ne inda aka shata?
Inda aka shata tarihi ga can daidai inda wancan junction ɗin yake. Daga nan a nan tarihi ya nuna cewa ana aka yi ta. So zamani ne sa kuma aka da matso ta nan.
Na'am.
Yauwa.
To ita shi wannan gini na Ƙofar Mazugal.
Na.
Wannan ginin yadda muke ganin sa a yanzu shine daidai shine wancan na asali ko kuma?
A, ba shi ba ne. Ai akalla an yi renovate, ni dai sani na. Ko sanda mahaifina yake da rai, daga sanda mahaifina yake da rai zuwa yanzu an yi renovate ta ya kai so biyu. So biyu.
An rushe an gyara.
Yawwa, so biyu. Abin da sani kenan, amma a tarihin ya ce ko yake kawai soro ne babba aka shata shaka aka masa gauri.
To a lokacin da ana rufe ƙofar ne ita ma yadda al'ada ta zo?
Ƙwarai kuwa, rufe ake yi sosai. Ai shine ma'anar, ai shine aikin sarkin Ƙofar Mazugal. A shine ma'ana sarki, ma'ana aikin sarki kenan. Shi sarki aikinsa saboda baƙi idan sun zo za su ga mai martaba sarkin Kano, akwai gida musamman da aka yi na baƙi wanda aikin sarkin Kano, sarkin ƙofa, in baƙi sun zo kafin a je a sanar da mai martaba sarki cewa ga baƙi sun zo, ya ba da umarni a kawo su, a nan za a bar su, shi ke kula da su har sai ya karɓi umarni daga wurin mai martaba sannan za a kai su. Sannan abu na biyu, amfanin sarkin ƙofa shine ya kula da su waye suka kawo, ma'ana saboda lokacin ana yaƙi, su waye za su kawo hari, ya yi ƙoƙari ya sanar kafin su kawo a ɗau mataki. Shi sa kullum ƙofa take a rufe, sai in dare ya yi za a rufe ta, in safiya ta yi za a buɗe.
Misali, ya ake ganewa sarkin ƙofa mayaƙa sun taho?
Very good. Akwai ƙofofi 'yan mutsi-mutsi da ake yin su a gefen ƙofa, wanda su ne shi sarkin ƙofa yake leƙawa, tun da lokacin ai fili ne yake leƙawa in ya ga wani abun da, tun da a lokacin ana gane mahara, tun da za ga ƙura ko wasu abubuwa ko dawakai ko kuma haniniya dai, to wannan shi ke ba da symptom na ma'ana cewa akwai wani abu ya taho. Shi kuma sai ƙoƙari ya sanar cewa fa akwai matsala, ga wani abu ya taso. Haka shi kuma martaba sai ƙoƙari ya ba da umarnin cewa a ɗau, ma'ana a ɗau mataki kafin abin ne ya ƙaraso akan menene. Wannan shi ne ake sai
To a ƙarshe, ina fatan ka ga al'ummar Ƙofar Mazugal?
Wallahi fata na da al'ummar Ƙofar Mazugal bai wuce fatan alkhairi ba. Har kullum ba na mantawa da fata na da su na alkhairi. Suna ƙaunata, suna ƙaunar zuri'ata. Kullum addu'a suke mana. Yadda suke mana addu'a, ni ma ina fata alkhairi, ina musu addu'a Allah ya zauna mana da su lafiya. Duk wani abin da zai kawo mana matsala a Ƙofar Mazugal da kewayenta, Allah ya kaɗe mana shi. Duk wani alkhairi da zai shigo Ƙofar Mazugal, Allah ya tabbatar mana shi. Wannan shi ne babban fata na.
To masu kallo da sauraro, iya abin da za mu kawo muku kenan, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu a cikin shirin Ina Kwana, fanninmu na tarihi. Sunana Yakubu Ibrahim Dogarai, nake cewa mu tara wani makon.